ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma Allah ya sake haɗa mu a cikin wannan shiri mai albarka na auratayya, inda ake karanto tambayoyinku kuma malam yake ba da amsa gwargwadon yadda kuka aiko. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya na farko yana tambaya, yana da budurwa amma kuma sai wani ya riga shi aurenta. To bayan wani lokaci ta fito, sai daga baya ya samu labari. To ya dawo da niyyar ya aure ta, sai daga baya iyayenta suke gaya masa an riga an sake mata miji na biyu. To ya haƙura, amma suna tare ko da yaushe har bayan wannan auren da ta yi. Takan je shagonsa ko a kasuwa ko a gida. To tambayar a nan shine, ya zai da haƙƙin wannan mijin da ya ɗauka amma daga baya ya istighfari, ya ji wa'azi, ya daina? Ya zai da wannan istighfari?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Gaskiya an tafka kuskure babba. Baya halatta mutum ya yi mu'amala da mata aure.
Na'am.
Kowace irin mu'amala bai kamata mutum ya yi da mata aure ba. Inda mutukar mutum mace an ce tana da aure, to wajibi ne mutum ya nisanci mu'amala da ita. Musamman shi a matsayinsa na ajinabi, babu wata alaƙa ta kusa ko ta nesa Da suke tsakaninsu.
da take tsakaninsu. Na'am.
Kasancewar mutum ya taɓa neman ya auri mace, Allah bai ƙaddara ya aure ta ba.
Na'am.
Ba shi yake da ba shi dama kuma ya ci gaba da mu'amala da ita ba, ko da mu'amalan nan ta gaisawa ce. Domin yanzu ajanaba ce, ma'ana ba ta da wata alaƙa da shi ko ta kusa ko ta nesa.
Na'am.
Saboda haka tunda Allah bai ka aure ta a farko ba, kuma ta fito daga gidan mijinta har ta sake samun wani mijin kuma ba kai ba, ya kamata ka gaya mata cewa to ki yi haƙuri, Allah bai ƙaddara aurenmu da ke ba.
Na'am. Na'am. Haka.
Tunda kin yi aure na neme ki farko, wani ya zo an bashi, kuma ta fito ya sake nema an sake ba wani. To kaga sai ya ƙaddara cewa wannan watakila ba matarsa ba ce, ko ba yanzu ba.
Haka. Haka.
Da aka yi mata nasiha, ya mata faɗa, ya toshe layinsa, to shi ke nuna shi mutumin arziki ne, shi mutumin kirki ne, kuma ya san abin da yake yi.
Haka.
To amma tunda ya riga ya ba ta ƙofa sun yi, ba mu san me suka yi ba. To kuma dai me suka yi dai wannan tsakaninsu da Allah ne.
Haka.
To dama abin da ake so ga bawa idan ya yi ba daidai ba, ya aikata kuskure, ya shiga haƙƙin wani, ya shiga haƙƙin Allah, to ya yi nadama, ya tuba, ya istighfari, ya nemi gafara, ya nemi afuwa, ya nemi jin ƙai, ya nemi yafiya daga Allah. To inda matsalar take shine wasu malamai suna cewa sai ya nemi yafiya daga mijin.
To.
To a nan rigimar take.
Na'am.
Domin duk wata hanya da zai bi ya gaya wa mijin cewa ko da ciyaye suna gaisawa, to kaga wancan mijin zai Zai ji ba daɗi, kuma zai faɗaɗa abin, wataƙila zai ƙi yarda cewa ba iya gaisa ce ta faru tsakaninsu ba.
ji ba daɗi. Gaskiya ne.
Da haka ya ja bakinsa ya shiru, kuma ya ci gaba da istighfari da nadamar abin da ya yi, kuma da alƙawarin ba zai sake a gaba ba.
Haka, haka. To Allah ya datar da mu. Mai tambaya ta biyu ta ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, wanda zan aura yana aikin banki, kuma galibi na ji an ce bankuna suna amfani da ta'ammali da riba. Abin da yake damuna shine kar ya zama na aure shi kuma mu dinga ci da haramun. Malam, menene shawara?
Duk ayyuka gabaki ɗayansu haka suke.
Assalamu alaikum. Na'am.
Duk aiki gabaki ɗayansu haka yake.
Na'am.
Ko koyarwa yake a makaranta, ko aiki yake a banki, ko aikin gwamnati yake, ko siyasa yake, kuɗin da gwamnati take tattarawa gabaki ɗaya take biyan ma'aikata da shi, kuɗi ne da ya zo wa gwamnati ta hanyoyi daban-daban. Tana karɓar haraji daga masu sai da giya, tana karɓar haraji daga masu gidajen karuwai, tana karɓar haraji daga abin da ya halatta a musulunci da wanda bai halatta a musulunci ba. Kuma waɗannan kuɗin gaba ɗaya su ne ake tattarawa cikin tirejara na gwamnati, kuma da shi ake biya wa mutane albashi.
To.
Saboda haka banki kuma akwai ɓangaren da ake na halacci, akwai ɓangaren da ake na haramci. Haka indai mutum ya samu kansa a cikin aikin banki, ba za a ce ya daina aikin banki ko ya daina kasuwanci ko ya daina siyasa ko ya daina aikin gwamnati don abin da ake ci ba tsantsar halal ba ne.
Gaskiya ne.
Idan yana aiki a wani guri da ake cakuɗa haram da halal, ko shi a kasuwa, ko a kasuwa ma akwai rantsuwar ƙarya, akwai almundahana, akwai ha'inci, akwai zamba. Kowace sana'a mutum yake zai iya tsaftace ta daga barin laifi, kuma zai iya saka laifi a ciki.
Tsintar kansa.
Ko tela kake, in dai kana Gutsurar yadin mutane, ko aikin gyaran wuta kake, ko gyaran waya kake, ko ma me kake yi, zaka iya tsaftace aikin ka cire haram, kuma zaka iya saka haram.
Haka.
A matsayinsa na ma'aikaci, ko a ina ya samu kansa, shi aiki yake, ana ba shi albashi.
Haka.
Ba shi ne yake ba mutane ruwan ba, shi yake ba mutane kuɗin ba, shi yake ba mutane kaza ba. Waɗanda suka tabbatar cin ruwa suke yi su ne guda biyar da Annabi alaihi salatu wasallam ya la'ance su. La'anallahu akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai. Yace kulluhum fil ismi sawa.
To.
Allah ya la'anci mutum biyar dangane ga kuɗin ruwa. Akilahu wa mukilahu, wanda ya bayar da wanda ya karɓa. Ma'ana wanda ya zo ya ce shi a bashi kuɗin ruwa, kaga ya da ya karɓi kuɗin ruwan, da kuma wanda ya ɗauki kuɗin ruwan ya bashi, da kuma sakataren da ke rubuta yarjejeniyar da aka yi ta kuɗin ruwan tsakanin mai karɓa da mai bayarwa, da kuma waɗanda aka rubuta su shaidu, tunda yadda ake rubuta bashi haka ake rubuta shi ma na ruwan.
Daidai akan kuɗin ruwa. Shaidu haka.
To da haka shaidun da suka ba da shaida sun san kuɗin ruwa ne su biyu, da kuma shi wanda ya ba da kuɗin ruwan, da shi wanda ya karɓa, da wanda ya musu sakatare ya musu rubutu. Kaga duk sun yi tarayya a cikin ɗaure ma wannan kuɗin ruwan da ba da dama a ci gaba da amfani da shi. Kuma kuɗin ruwa zalunci ne da tsotse al'umma, domin wani ne zai zauna a inuwa, kai ka shiga rana kana kawo masa kuɗi.
Ya salam. Ya salam.
Ya ɗauki 10,000 ya baka, ya ce ka kawo 15. Ko ka yi asara sai ka kawo 15, ko ka ci riba sai ka kawo 15, ko ka mai da kuɗi sai ka kawo 15, ko sun ɓata gaba ɗaya kuɗin sai ka kawo 15.
Ya salam. Ya salam.
Kuma lokacin da ya sa maka na kawo 15 ɗin nan ya baka kawo ba, sai ya ce sun koma 20, sai ya ce sun koma 30, sai ya ce sun koma 40.
Sai a sake ninka. Ya salam. Haka. Haka.
Da haka sai su cinye gidan mutum, su cinye motar mutum, su cinye jarin mutum, su cinye duk komai na mutum, har ya dawo ma wani sai ka ga takalminsa ma ba za ya shi ma ya an cinye shi a cikin kuɗin ruwa.
Allah ya kiyaye mu.
Saboda haka saboda wannan rashin tausayin da wannan rashin imanin, Allah ya hana ruwa. Saboda haka ba za mu ci wanda suke aiki a banki gaba ɗaya, sawa'un bankin nan yana da window na Islamic banking ko ba shi da window na Islamic banking, ba za ka ce a daina aiki ga baki ɗaya a gurin ba, sai dai ka ce mutum ya yi taka tsantsan, abin da ya san ba halal ba ne ya kauce masa.
Mm. Mm. Haka. Mm. To alhamdulillah, da fata kin ji wannan tambaya taki 'yar uwa mai albarka. Tambaya ta gaba ita ma ta namiji ce. Yake cewa an sa mana rana da wadda zan aura. Yau wata 4 kenan. Amma ko da yaushe takan ji haushina ko sai mun yi faɗa da ita takan ji daɗi. Amma daga baya sai ta zo ta bani haƙuri. To yau da gobe abin yana damunta, amma yanzu kusan kullum tana jin irin wannan yanayin. To Allah gafarta malam, menene shawara kuma wace addu'a zan yi don ina son ta sosai?
To an kana son ta dama ai kai haƙuri da ita haka. Dama ai abin da kake so da shi ake jarabtar ka.
Haka.
Wannan ya nuna maka halinta da kuma yadda za ku zauna da ita.
Mm. Haka.
Dama amfanin zuwa zance da ɗaga lokaci da ake kafin a yi aure a samu kamar wata 1 zuwa 6 zuwa shekara domin a fahimci halin juna ne.
Mm. Haka.
Ka fahimci halin mutum, ka gane ɗabi'an mutum, ka gane yanayin mutum tun yana waje fa, bata zama mata aure ba, ga yanayinta.
Haka. Haka. Haka.
Balle a ce an raba ta da iyayenta, an raba ta da danginta, an raba ta da garinsu, an raba ta inda take, an kai ta wani guri.
Mm.
Saboda haka haƙiƙanin halinta da ɗabi'arta zai bayyana a gare ka.
Mm. Haka.
In waɗannan halaye da waɗannan ɗabi'o'i da take yi sun maka, sai ka ci gaba da neman aurenta, ka yi haƙuri tunda akwai abin da kake so tare da ita.
Mm. Mm. Haka.
In ba su yi maka ba, to tunda aje ko ina ba, mutum kawai ya haƙura.
Mm. Haka.
Amma khuluq da khalq da khuluq su ake duba a mace.
Haka.
Halittarta da halinta.
Haka.
In halittarta ta yi ma halinta bai maka ba, wani zaka ga matar da khalqu da khuluq da halinta da ɗabi'ata duk sun wa mutum.
Mm. Haka.
Ga ta da ɗabi'u mai kyau, ga ta da hali mai kyau.
Haka.
Wata kuma tana da khalqu ba ta da khuluqu.
Ya salam.
Khalqu da khuluqu.
To.
Tana da halitta mai kyau amma ba ta da hali mai kyau.
Haka.
To wani sai ya ga halitta mai kyan yake so dama. Da haka sai ya je ya ci uwar wuya akan rashin hali mai kyau.
Mm. Ya salam.
Tunda shi yake son halitta mai kyau, kaga ai ba za zo ya kuka ya ce kuma matan nan mai kyau kuma tana wahalar da ni ko tana jijjiga ni ko tana wargaza ni ko tana, ai shi dama fuska yake so kuma ya samu.
Mm.
Wata kuma tana da khuluqu ba ta da khalqu.
Mm.
Wata za ga halitta ta ba ta maka ba amma kuma halinta mai kyau ne.
Haka.
To kaga mutum ya ɗauko ta akan halinta ya san dama hali ya aura, ba wai tsayawa.
Mm.
Wata kuma ba khalqu ɗin ba khuluqun, ba hali mai kyau ba ɗabi'a mai kyau.
Ya salam. Haka.
Ita za ga kowa yana gudunta.
Haka.
Tana ta addu'a Allah ka miji saboda halinta bai da kyau. To in mace ta tabbatar halittarta ba irin wacce take gamsar da maza bace, to ya kamata ta yi ƙoƙari kuma ta biyar da hali mai kyau. Wani halin yake so, ya gamu da mai halitta mai kyau ta wujijjiga shi, da haka mai hali yake nema yanzu.
Mm. To sai ya dawo. Haka, haka.
Saboda haka kaga ashe kenan duk macen da ka gani a duniya akwai dalilin da ya sa aure ta.
Mm. Haka.
Ba a haɗa mace abu ɗaya ita kaɗai, komai a bata ita kaɗai. A ce ita ce mai halku, ita ce mai huluku, ita ce mai jamala, mai kamala, mai husnul khuluq, mai ka a'a. To da haka tunda ka fahimci rauninta kuma duk da haka kana son ta, sai kai haƙuri.
Shikenan. Allah ya sa mu dace. Wato kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa.
Yawwa, kuma rariya ma da tun kafin ta zubar da ruwan kasan za ta zuba.
To Allah ya rufa asiri, Allah ya daidaita al'amarin. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, na yi babban kuskure sai da ta kai wanda zan aura mun keɓanta da shi, amma ba a kai ga yin wani abu ba na ɓarna. Tunda ya kasance ya ganni ba kaya, ita ma ta gan shi, to kuma sai daga baya abin yake damuna. To shi ma za a saka mana hukuncin zina ko kuma a'a? Malam, ya zan yi kuma in tuba, hankali na yake kwanciya.
To na farko kin zubar da mutuncinki. In kika yi aure, kafin ki aure kika kuskura wani miji ya ganki tsirara ko ya taɓa jikinki ko ya rungume ki ko ya miki kiss ko ya taɓa miki mama ko ya kama abu ya lalace aka kai ga saduwa, to in dai wannan shi zai aure ki, to ba za ki daraja a gurinsa ba.
Assalam.
Kwata-kwata har shekara 50 ma in za su zauna zai dinga kallonta da wannan abu.
Da wannan abu.
Kuma duk sanda ta fita zarginta zai dinga cewa tunda dama a waje ma ya latsa ta ya ga ta yadda, to ya yake da tabbas cewa kowa ma in ya latsa ta ba za ta yadda ba.
Gaskiya.
To za ka yi sa muke gaya wa mata, in kuna son ku yi daraja a hannun mazanku, kar ku yadda su latsa ku, ku ba su ƙofa.
Haka.
Duk matar da mutum ya zo zance, ya zo miki da maganar wasa, ko ya zo miki da magana ta fasikanci, ko ya zo miki da batsa, ko ya zo yana ƙoƙarin ya gaya miki wasu kalmomi ko ya aikata wani aiki, ki taka masa birki.
Gaskiya ne.
Ki ce kai ba wasa na zo yi ba, ni fa ina da mutunci yar ma. To ko ya aure ki zai dinga ganin ki da daraja, domin ya taɓa shi ma ƙoƙarin gwadawa bai samu ƙofa ba. To ya san ko ca kika za ki unguwa ko a tsakanin maza kika kwana baya zargin ki, don ya san cewa ya taɓa ƙoƙarin shi ma attempting duk da kina son sa amma kika ƙi yadda.
Haka.
So da haka wannan ya rage wa macen daraja. In da tana da daraja 100 yanzu ta dawo 70.
Ya salam.
Amma ba zai hana ya aure ba, domin ba babbar zina aka yi ba, zina ce aka yi ƙarama. Tunda Annabi alaihi salatu ya kasa mana zina kashi 4. Ya ce al'ainani ta zaniyani.
Ya salam.
Idanuwan nan suna zina, su kalli abin da bai halatta ba su ji daɗi.
Haka.
Wal yadani ta zaniyani, hannayen nan suna zina, su taɓa jikin mace ko su taɓa jikin namiji a ji daɗi, a shafa a ji daɗi. Wal lamsul mar'ati bi lazzatin, shi ma zina ne. Wal abin da sai ce warajilani ta ziniya ne, ita ma kafafuwa tana zina, shine a ɗauki kafa a tafi da ita inda za a je a yi zinar. Sannan kuma yake cewa ita ma zina, zuciya ma tana zina, ta tamannaza tana gurin a yi zinar, ita ma tana yin zina. Baki ma yana zina, kalmomin batsa da ake ta yi da kalmomi marasa daɗi ai duk zina ne. Amma babbar zinar gaba ɗaya shine a kai ga saduwa. Saboda haka ki yi istighfari, ki tuba, ki nemi gafara Allah, kuma kar ki sake bari wani namiji a duniya, ko da wannan shi ya aure ki ko ba shi ya aure ki ba, to ki ƙoƙari ki tsara mutuncinki, ki tsara darajarki, ki tsara kimarki.
Haka.
Wannan fa shine fa mace fa.
Haka. Gaskiya ne.
Su ne Allah ya faɗa Alƙur'ani. Yubayi'inaka ala Allah yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yazinina. Ma'aunin nagartan mace a duniya gabaki ɗaya shine ba ta shirka, ba ta zina, ba ta sata.
Haka.
Shirka haƙƙin Allah ne. Zina haƙƙin miji ne. Sata haƙƙin jama'a ne.
Haka.
To in bata shiga haƙƙin Allah ba ta hanyar shirka, bata shiga haƙƙinka ba ta hanyar zina, bata shiga haƙƙin jama'a ba ta hanyar sata, to kawai kowane hali za ta yi maka kai haƙuri.
Haka. Shikenan.
In dai mace ta tsallake ukun nan, to ragowan kai ta lallashi, kai ta haƙuri. Amma mace tana shirka, kawai in duk take ka sallame ta.
Gaskiya ne.
Ko duniyar nan kuka haifa da ita ka sallame ta.
Haka.
Mace tana zina, in duniyar nan ba ta tuba ba, in duk duniyar nan kuka shine ka sallame ta.
Ba ma natsuwa malam. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mace tana sata, tana ɗaukan dukiyar jama'a, abin zai bi ta, zai bi 'ya'yanta, zai bi jiki, to ka sallame ta.
Haka. Haka. Allah ya rufa asiri.
Amma sauran abubuwa ta ɓata ma rai, bata yi girki da wuri, bata tsafta, bata duk wannan kai ta haƙuri, haka ɗabi'a mace take. Amma waɗannan su Allah ya lissafa mace cewa in sun zo gaban Annabi alaihi salatu wasallam ai cappa da su akan Allah idza ja'akal mu'minatu yubayi'inaka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasriqna wala yazinina wala yaqtulna auladahunna, yana da alaka da zina.
Yubayi'unaka Allah yushrikna shine abin da.
Domin zinan ce take sa an yi zina a je a zubar da cikin.
Haka.
Wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydina wa arjulina, shi ma yana da alaka da zina. Ta je ta yi ciki a waje, ta zo ta ce ɗanka ne. Wala ya'sinaka fi ma'rufin, da abin da ka sa su su yi wanda ya dace da shari'a, ka su saba.
Haka.
Sai ce fa bayi hunna wastaghfir lahunna. To sai sun yadda da wannan, sannan Allah ce kai musu cappa kuma ka nema musu gafara tunda mata ne.
Allah ya sa mu dace. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. To alhamdulillah, Allah ya kawo mu ƙarshen wannan lokaci, sai kuma lokaci na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.